Wala dhalina, su dama jahilai ne. Idan ka ga bature ya maka sharri, to Yahudi ne ya sa shi. To ulama bani Isra'il, amma duk duniya ba su da ƙasa sai Isra'ila. Isra'ilan nan har yanzu bata shekara 80 ba. Tun zamanin fa Annabi Yaqubu, a ce masu ilimi ba su da ƙasa. Kun san wanda Allah tsinewa, ka san ba inda zai yi wani wayansa, ba su da gurin zama. Kuma duk duniya ba inda zaman lafiya baya nan kamar Isra'ila, babu. To mu dawo Maka. Duk duniya ba inda zaman lafiya yake kamar Maka, don nan ne za a ajiye kaya na miliyan 1000, a kira sallah, a bar shagon a buɗe, a je a yi sallah a dawo, ba a yi sata ba. Inda wata ƙasa a faɗa. To waye ba da kariyar? To kun gani, yanzu gashi nan sun zo suna wa duniya wawa ido. Na daɗe muna bugawa da su. In suka ga lokacin aikin hajji ya kusa, sai su ce wani ciwo ya fito sunansa Ebola. Sai su ce a cikin ƙasar Afirka. Sai zuwa ce maza, to ku buɗe bakin ku a zuba muku magani. Ba za sai ka ba da takarda baka da ciwon Ebola kan ka je Maka. Tashe makance ba a so. Ko? To corona fa. Daga zuwa ka ce an dakatar da umara, suka ce an dakatar da aikin haji, social distance, waye waye waye. Ba a yi ba, a ce ba a yi ba. To yanzu kuma an zo an ce akwai fada tsakanin Amerika da Iran. Na ce ina taya junanku murna a Kirsimati? Ba kun ce yan juna ne ko ba? To me ya kawo fada? To sun ce tare suke, ko tare suke cin abincin Kirsimati. Sai ka ga ɗan Kirislam ya ajiye maka gemu kamar musulmi, ashe kafiri ne tan tagarya. To yanzu an ce ana wuta, wanda ya harbe su, wanda ya kamata su rama, Amerika ce ta harbe su, harbi sai Saudi, harbi sai Dubai, harbi sai Qatar. To ko Amurkan ce ta kakkafa su ne don ta kawo rigima kar a yi haji. Za a iya fahimta haka, watakila kuma ba hakan ba ne. Amma ya kamata mu musulmi mu duba ayoyin nan da Allah ya faɗa, mu yi tunani da basirar da Allah ya bamu, ko a zauna haka. To saboda haka ni in suna wasan ɗan kama, to ni ba na, sun fara faɗa, sun fara harbe-harbe, yi hankali, yi hankali. Ya wani zai harbi wani, shi in ya tashi ramawa ya harbi Saudi? Ya Amerika za ta harbi Iran, in ta tashi ramawa ta harbi Dubai? Shin da Saudi ƙasar ina? Musulunci, cibiyar musulunci. Dubai fa ƙasar musulunci. Qatar fa ƙasar musulunci. To Amurka fa ƙasar kafirci. Me yasa Iran ba ta rama ba? A lura da wannan maguri fa, yadda da wanda Allah ya ce karka yadda da shi hatsari ne. To sun yi bikin Kirsimeti tare, yanzu kuma an ɗirka wa mai gida bindiga. In da ya shaida la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama a zuci da baki da aiki, to Allah ya ji kansa. In ba haka ba kuma ka san ni dai ba ruwana da wannan. Haka ne? To da haka ya ku matasa. A duniyan nan mu wace ƙasa Allah ya bamu? Najeriya. To Allah muna yabanka. Allah muna godiya gare ka. Allah ka ƙara wa Najeriya lafiya. Allah ka ƙara wa Najeriya zaman lafiya. Allah ka ba mu haɗin kai da junanmu. Allah ka kiyaye mu daga faɗace-faɗacen kabilanci. Yahudawa ne da Nasarawa suke neman Najeriya su tarwatsa ta don ita ce uwa a Afirka, kuma sun faɗa kuma a rubuce. Saboda haka duk wani mugun malamai da kujina ce, ku yi zanga-zanga, to yaran Turawa ne. Duk wani soja da kaje yana ce, ai shi Kirista ne, bare ya harbi musulmi, Ƙarya yake, yaran Turawa ne. Duk wani musulmin da yake zo yana ce in dai wancan baka jin yaransa, ai annan ne, harbe shi, yaran Turawa ne. Kuma ga abin da zaka gano. Sheikh Usman bin Fodi ya kafa daular musulunci, yanzu ta kai shekara 200 da wani abu. Ko lokacin ba Amurka ne, ba a kafa ba. To don me za ka dinga jin kai tsoron Amerika ne? Lokacin da suka yi wa'azi suka kafa daular, ai da Amerika, ai da Ingila, ai da Faransa, ai da Rasha. Ba mu zauna an yi daular, an zauna lafiya, ba cuta ba cutarwa, ba a yi ba. Da suka zo nan cikin ƙasar suka lalata wa mutane basira da ƙwaƙwalwa, ɗana zagin uba, mata ta ƙi biyayya a gidan aure, 'yan siyasa na cinye kuɗin ƙasa, duk darasin Turawa. In ka ce, ya kai ka gane na Turawa ne? Ya ce to idan mutum ya saci biliyan 100 a Najeriya, ina zai kai a ɓoye? Duk ɓarayin Najeriya nan akwai 10,000 su da suka kai a ɓoye musu a Maka? An ɓoye musu a Masar? An ɓoye musu a Dubai? To Ingila fa? To Amerika fa? To me yasa ba kwa ganewa? Wallahi kar ku ji tsoron su. Bari in gaya muku. Manzo Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya nuna irin wannan dubgi bara ba jallan ake ya ce wala tazalu ta'ifatun min ummati alal haqqi mansuruna la yadurruhum man khazalahum hatta jaa amrullahi. Yace inda duk duniya ta kai da rugun tsimi, sai an samu wata ƙungiya masu tafiya akan gaskiya. Allah ya sa mu ne. La yadurruhum man khazalahum, wanda yake nema ya tozarta su ba zai iya cusar su ba. Zabi ta tafiyan Allah da kan gaskiya hatta jaa amrullahi, har umarnin Allah na cewa yau kwanan duniya ya kare ta tashi, insha Allah sai mun dangana da imani. Allah ka raya mu muna musulmi masu imani. Allah ka yi mana ƙarfin arzikin cikawa muna musulmi masu imani. Allah ka mayar da kaburanmu dausayi daga dausayin aljanna. Ranar tashi alƙiyama Allah ka ɗaga darajojinmu, ka nufa a ba mu shaidar shiga aljanna a hannayenmu na dama, mu da iyayenmu da malumanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi gaba ɗaya. Kar ku ji tsoron su, ana tabka munafunci. Ya jama'ar musulmi, banda tsoro. Duk wanda aka cuce shi, walau ba da hina, wallahi sai na taimake ko da bayan wani lokaci. Shugaban Faransa da kansa ya fito ya gaya wa duniya parliament ɗinsu, ya ce sun cuci Afirka, wai yanzu Afirka su dawo wai a yi zaman gaskiya, wai wanda suka cuce su kakanninsu ne. Da kai ka yarda? Allah ya ƙara wa Nijar albarka, Allah ya ƙara kare su, Allah ya ƙara kare Mali, Allah ya ƙara kare Najeriya. A yi hankali da shigo da Turawa ƙasar mu, ba kyau. Yawwa, mutanen banza ne. Kafirai suna riya cewa Allah yi bu abu wayan sun mutu wai ba za a tashe su ba. Allah ya ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da na aiko ka da Alqur'ani, kul ka gaya musu latub'athunna, wallahi bayan mutuwa za a tashe ku, ji Allah. Allah sai da ya rantsa, ba ma tashi kawai ba fa, summa latunabba'unna bima amiltum, sannan wallahi za a gaya muku duk abin da kuka aikata ranar tashi alƙiyama. An za a yi hisabi, sai Allah ya sa an gaya kowa abin da yi, ko a gida ko a daji ko a garinsu ko a wani guri. Wanda ya faɗan kuma Allah ne, wanda baya faɗa ta tashi. Wa zalika ala Allah yasir. Duk yanzu abin da aka yi ɗin nan, har wanda ya je ɓuya ya je a ƙasar waje za a faɗa ƙwarai, ba babanka ne zai faɗa ba, ba masu ilimin ƙasar ku ne za su faɗa ba, ba 'yan siyasar ku ne za su faɗa ba, Allah ne zai faɗa, masanin kowa, masanin komai.
Faɗan mutanen dukansu da aikin da kowa ya yi a duk inda ya yin, Allah yana ganin mu, yana jin mu, ya san abin da muka yi. To a mayar da mutane, Allah ya ba su labarin abin da kowa ya yi. To wa zalika ala Allah yasir. Wajen Allah abu ne mai sauƙi. Ci gaba. Alhamdulillahi rabbil alamin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ya Allah, duk mutanen da suka zo suna fito da musu, Ubangiji ka rushe su. Duk wanda yake yana nufin musulunci da wata fitina da sharri, Allah ka anta yamar fitinarsa a kansa. Ubangiji ka zaunar da mu lafiya a cikin imanin da ka ba mu. Allah ka zaunar da mu lafiya cikin jikunan mu. Allah ka zaunar da mu lafiya cikin ƙasashen mu. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah ka zaunar da Mamlakatul Arabiyyati Saudiya lafiya. Allah ka ba mu ikon aikin haji ko kafirai na so ko ba sa so. Ubangiji, duk wanda yake wani munafinci dan ya kawo wa aikin haji wato hari, Ubangiji kamar yadda raddi a kansa. Da ma ba ku manta ba, sai da muka yi addu'a na Allah ya fi mu daga corona. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Nana ta addu'a. Yawwa.
السلام على النبي الكريم.